Da bai rasa takara ba, da bai zo waɗannan bayanan ba, kuma da bai rasa takara ba, da bai fita daga jam'iyyar APC ba. Kenan ya san cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda take mai ƙarfi, za a ci zaɓe a cikinta, shi yasa ya sake neman cewa yana so ya sake koma ko ya sake takara a kanta. Me yasa lokacin da aka zo takara sai ya ce, "Okay, ni na ga jam'iyyar APC ba za ta ci zaɓe ba, saboda haka na fita na koma jam'iyyar APC"? Sai da ya rasa takara ne sannan ya san cewa zai fita daga jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PDP. Ba fa gwamnan jihar Katsina ba ne ya hana Yusuf a yi takara ta majalisar dokoki ta tarayya. Mutanen constituency ɗin shi ne ba su gamsu da yanayin shugabanci ko wakilci da yake masu ba, suka buƙaci su canza shi. Ala hakika na kalli bidiyo na dukkan bayanai da ɗan majalisar tarayya wanda ke wakiltar ƙananan hukumomin Mani da Bindawa a majalisar dokoki ta tarayya ya yi. Ni abin da ya bani mamaki shine dukkanin bayanan da shi wannan ɗan majalisa ya yi, ya yi ne a bisa an taɓa shi ko kuma an taɓa su. Manufa a nan wurin shine ya yi bayanan shi ne a dalilin cewa an hana shi takara ko an hana wasu daga cikinsu takara. Abinda na expecting ko kuma abinda na so daga wurin shi shine ya fito da bayanai cewa ya fita daga jam'iyyar APC ne ko kuma sun fita daga jam'iyyar APC ne saboda ba su gamsu da irin shugabancin da mai girma Malam Dikko Umar Radda yake a jihar Katsina ba, ko ba su gamsu da yanayin ayyukan da yake gabatarwa a jihar Katsina ba. So ko mahaukaci ya san cewa mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda PhD CON ya gudanar da ayyuka na alheri a jihar Katsina tun a fannoni da dama. To amma ni abin da ya bani mamaki shine duk maganar da ya yi magana ce ta personal ra'ayin shi, ko kuma in ce ta biyan buƙatar shi ta an hana shi takara. Ya kamata mutane su fahimci cewa ba fa gwamnan jihar Katsina ba ne ya hana Yusuf a yi takara ta majalisar dokoki ta tarayya. Mutanen constituency ɗin shi ne ba su gamsu da yanayin shugabanci ko wakilci da yake masu ba, suka buƙaci su canza shi. Ba wai gwamnati canza shi ba, ba gwamnan jihar Katsina ya canza shi ba, mutanen constituency ɗin shi ne suka canza shi.
Amma kuma yayi zargin cewar kamar an yi ƙarfa-ƙarfa, an ƙi ba mutane dama su zaɓi wanda suke so.
Ai ba ƙarfa-ƙarfa aka yi ba, because Katsina State Government ko kuma a jam'iyyar APC a jihar Katsina ta yi adopting a issue na consensus, ba issue na zaɓe ta yi adopting a jihar Katsina ba. Sannan aka bai ma kowane constituency dama su je su zauna su fito da ɗan takara da kansu. Mutanen Mani Bindawa suka zanna suka auna shi, suka ga bai musu shugabanci na gari ba, ba su gamsu da irin shugabanci da ya musu ba a mazaɓarsu, suka canza shi. So duk abin da yake bayani, yana bayani ne akan abubuwa personal personal, an musu kaza, an mai kaza, an musu kaza, an mai kaza. To kenan shi yana siyasa ne domin biyan buƙatar shi, ba domin biyan buƙatar al'ummar da suka zaɓe shi ba. Kamar yadda na yi bayani, abin da na so shine ya yi bayani akan gazawa ta mai girma gwamna, ba wai akan an hana su takara ba.
To kamar in ka lura, ya yi zargin irin ba a mutunta su, irin kamar an bar su kara zube, ko da taro ma suka zo nan, ko da ana yi nan Katsina ƙila gidan gwamnati, da su da sauran 'yan majalisu haka za ka ko wurin zama ma ba a samu masu, irin kamar ba a ɗauke su da muhimmanci ba.
Wannan ba gaskiya ba ne ba. Dukkan wanda yake zuwa wurin taruka ya san cewa da sanatoci da 'yan majalisar reps da 'yan majalisa ma na jiha, ana ba su mahimmanci da wuraren zama idan aka zo taro kowane iri ne. A sannan dukkan wannan bayanan da ya yi akan maganar jihar Katsina ko akan maganar jam'iyyar APC, ina so in tabbatar maka da cewa da in tabbatar ma al'umma cewa da bai rasa takara ba, da bai zo waɗannan bayanan ba, kuma da bai rasa takara ba, da bai fita daga jam'iyyar APC ba. Kenan ya san cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda take mai ƙarfi, za a ci zaɓe a cikinta, shi yasa ya sake neman cewa yana so ya sake koma ko ya sake takara a kanta. Me yasa lokacin da aka zo takara sai ya ce, "Okay, ni na ga jam'iyyar APC ba za ta ci zaɓe ba, saboda haka na fita na koma jam'iyyar APC"? Sai da ya rasa takara ne sannan ya san cewa zai fita daga jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PDP. So duk abin nashi da shi da sauran dukkaninsu waɗanda suka fita daga jam'iyya a saboda sun rasa takara ne. Da sun samu takara a jam'iyyar APC da ba su fita ba. Kaga kenan abin nasu is personal.
Kusan za ya yi zarge-zarge kusan tun lokacin ma, wato zaɓen ko tun lokacin zaɓen shugabannin jam'iyya, kusan tun lokacin ya yi zargin cewar Ba ya adalci ba, waɗanda ya kamata a saba su aka saba dai, irin dai an yi son zuciya.
biyan buƙatar su kawai suke To sannan magana da ya ta wai shugaban jam'iyya, an ɗauke shugaban jam'iyya daga shiyar Daura. Wai shi shugabancin jam'iyyar APC a wancan lokacin a ina yake? Kafin a baima mutumin Daura, da a ina shugabancin jam'iyyar APC yake? In ce kowa ya san cewa shugabancin APC yana Katsina zone ne. Aka ɗauke shi aka kai shi Daura zone. Yanzu idan an ɗauko shi an kawo shi Katsina zone, an yi laifi? Abin nan gado ne? Shi shugabancin jam'iyya gado ne? Su mutane ko kuma shi ya kasa fahimtar cewa shi al'amarin da ake buƙata a rayuwa shine zamanto nasara ake buƙata, ba wai personal biyan buƙatar mutum ba. Shugabancin na jam'iyyar APC, kamar yadda na faɗa, da a Katsina zone yake, aka ɗauke shi aka kai shi Daura zone. Yanzu idan an ɗauke shi an kai shi wani zone, shikenan an yi laifi?
To idan ka diba kusan irin kamar sakamakon ƙila rashin adalci da yake tunanin an yi da sauransu, yake ganin ma musamman yankin ka na Daura ma babu wani wanda zai kula jam'iyyar APC ma a zaɓe mai zuwa.
Ha, ai wannan bayanin shi ne. Bari mu fara da ƙaramar hukumar shi ta Mani, ta Bindawa amin, da constituency ɗin shi na Mani Bindawa. Ya je ya duba ya ga ayyuka na ci gaba wanda wannan gwamnatin ta Malam Dikko Umar Radda ta yi a Mani da wanda ta yi a Bindawa, kafin ma wai mu ɗauki general Daura zone. Ba ka da constituency, ba ka da wata ward, ba ka da wata ƙaramar hukuma a Daura zone wadda za ta ci ba ta ci gajiyar wannan mulki na ba ta ci gajiyar demokaradiyya na wannan shugabanci, kuma wannan in ce wannan shugabanci na mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda. A ƙananan hukumi guda 12 da ke ƙasar shiyar Daura, ina na ƙalubalanci kowace ƙaramar hukuma da ke wannan zone ɗin ta fito ta ce ita a wannan gwamnatin ba ka da wani aiki da wannan ƙaramar hukuma ta amfana da shi ba. Ni ba ma ƙaramar hukuma ba, na ƙalubalanci dukkanin wata ward, dukkanin wata mazaɓa da ke wannan ƙananan hukumi guda 12 ta fito ta ce ita ba ta amfana da wani roman demokradiyya na wannan gwamnati, na wannan shugabanci na Malam Dikko Umar Radda ba. Kaga kenan abubuwan nashi is very personal, ko kuma biyan buƙatar shi ce yake kallo ta takara, ba wai bin buƙatar al'umma ba. So kuma duk mutumin da yake shi biyan buƙatar shi ita ce yasa gaba, ba biyan buƙatar al'umma ba, bai kamata ya zamanto ya jagoranci al'umma.
To amma honorable, suna ganin kamar duk wannan zargi an ɗauki, an cire wanda ake so an sa wanda ake so, an cire wanda ake so an sa wanda ake so. Za ka ga akwai yankin da za ka ga mutum ɗaya biyu ne aka ɗauki, wani yankin za ka ga mutum ɗaya ne da sauransu. To suna ganin duk kaman dai kamar an bi son zuciya dai wajen ɗora 'yan takarar
Ba maganar son zuciya. Magana ce fa shi wannan al'amarin da aka yi shi, shi mutanen mazaɓa, al'ummar wannan mazaɓa su ne suka zamna, stakeholders na kowace mazaɓa su ne suka zauna suka ɗauki wannan decision. Ba wai jam'iyyar APC a jiha ta zo ta yi wannan abu ba, ba gwamnan jihar Katsina ya zo yi wannan abu ba, ba wani daga sama ya zo yi wannan abu ba. A'a, 'yan mazaɓar wannan, 'yan kowane constituency suka kawo ɗan takarar su, suka ce sun amince. Waɗanda kuma ba su amince da shi ba suka ce ba su amince ba, su gamsu da shugabancin da yake musu ba, suna so a canza musu.
Kana ganin yanzu honorable, idan aka tafi a haka, jam'iyyar APC kana ganin bata samu rauni ba ko 'yan majalisu masu ci su hita daga cikinta?
A'a, to su abinda nake so ka fahimta, su kafin su yaya aka yi aka ci zaɓe lokacin su ba 'yan majalisu ba ne ba? Jam'iyyar APC 2020, 2020, 2020, 2023 kawai ta ci zaɓe a jihar Katsina. Kafin su zo su zamanto su 'yan majalisu, da can ya aka yi jam'iyyar APC ci zaɓe? Ina so in tabbatar maka da cewa jam'iyyar APC a jihar Katsina, in Allah ya so da, ina tabbatar maka da cewa in Allah ya so da, kafin a ce maka wani lokaci, kafin a ce maka ranar zaɓe, in Allah so, ina tabbatar maka da cewa jam'iyyar APC za ta ci zaɓe tun kafin rana ta faɗi.
Yanzu shikenan hitarsu ba ku da fargaba, ba ku damu ba hitarsu?
A'a, we are not. To misali shugabanci shi, ko kuma in ce ita takara, ko kuma in ce ita siyasa, dan ka rasa takara sai ka ce wai wani ba za ka goya ma wani baya zo shi a goya mai baya.
Shine na ce wai hitarsu yanzu ku ba ta dame ku ba?
Sushin idan wani baya sauka a bai mu wani takara, su za su yi.
Shine na ce yanzu hitarsu ba ta dame ku ba kawai dan sun hita je can kawai irin ai ta gaida Indo.
To ai manufa a nan wurin shine shi al'amari na siyasa ba ka hana mutum yin abin da ya ga dama. Siyasa demokradiyya ce. Ba za ka zo ka ce wai dole sai mutum ya zo ya yi jam'iyyar ka ba. Shi zaɓen nan gabaki ɗayan shi, shugabanci gabaki ɗayan shi, Allah ne yake ba da shi. Lokacin da aka zaɓa Malam Dikko Umar Radda da kuma sauran 'yan sanatoci da 'yan majalisu na tarayya da 'yan majalisu na jiha, Dukkaninsu Ubangiji Allah ne ya ƙaddato za su ci wannan zaɓe. Sannan fitar wani ko kuma wani ya ce baya son ka ko wani ya ce baya yin ka, wannan ba yana nuna cewa za ka ci zaɓe ba. Zaɓen nan gaba ɗaya gaba ɗaya shi nasarar shi tana wurin Allah. Kuma kamar yadda Malam Dikko Umar ɗaya bayani, shi kullum a wurin Ubangiji Allah yake nema, da sauran 'yan takara a wurin Ubangiji Allah suke nema. Kuma in Allah sa da Ubangiji zai ba su, tun daga sama har ƙasa jam'iyyar APC za ta ci zaɓe a shekara mai zuwa in Allah
Ba za ku yi zawarcin su ba, honorable, ko dan zawarcin su haka a ba su haƙuri a dawo da su misali?
Well, a duk wanda shi ta siyasa ai duk wanda ya ce baya yin ka, to ba laifi ba ne ai ka ce zo me. Amma idan ya ce ba zai yi ba, baya da zaka da shi, sai ka bar shi ya je ya gwada a wani wurin, tunda because ai sun ga jam'iyyar PDP ko sun ga wata jam'iyya, amma suka zaɓi cewa su yi takara a jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata, saboda sun san cewa a al'ummar jihar Katsina sun gamsu da shugabancin da jam'iyyar APC ta yi, sun gamsu da ayyukan da jam'iyyar APC take yi yanzu haka a jihar Katsina, kuma mutane za su zaɓi jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa na 2027 in Allah ya yarda.